Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan sallama, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, barkamu da sake saduwa a wannan karo kamar yadda muka saba gabatar da abubuwan da za su amfane mu duniya da lahira. Yau 28 ga watan Disamba, Litinin, shekara 2020 miladiya, wanda ya daidai da 10 ga Jumada Al'ula, shekara 1442 hijiriya. Yau bayaninmu akan wani abu ne wanda yake da muhimmanci, abu ne wanda ya shafi kowa da kowa, babba ko yaro, mace ko namiji. Ya ku jama'anmu na Borno, ya jama'an jihar Borno da Yobe a duk inda kuke, jama'armu na jihar Borno waɗanda suke Makka da Madina da Ta'if da Jidda da Kamaru da Chadi da Kotono da Lagos da Abuja da ma sauran ƙasashen duniya, duk inda kuke, ya ku jama'an Borno, kowane ƙabila kake, kowane yare kake, kai mutumin Borno ne, mutumin Yobe ne, ba mu ga ta zama ba. Wajibi ne a kanmu mu tashi haikan, mu yi ta addu'a, mu roƙi Allah, Allah ya tabbatar mana da zama lafiya a jihar mu ta Borno da kuma Yobe. Borno tamu ce, ba mu da wata jiha wadda ta fiye mana Borno, ba mu da wata jiha wanda ta fiye mana Yobe. Abin da ya sa na ce mu tashi haikan, mu dage da addu'a, li'annana mustahdafun, domin abokan adawa suna nufin mu da sharri. Abokan adawa na waje da kuma na ciki suna nufin mu da sharri. Ba sa son mu samu kwanciyar hankali, ba sa son mu samu nutsuwa, ba sa son mazauna ƙauyuka su koma ƙauyukansu, su je su yi noma, su yi kasuwanci, su yi rayuwarsu cikin walwala. Wajibi ne a kanmu mu dage da addu'a, mu roƙi Allah. Ba mu da babban makami kamar addu'a da roƙon Allah. Ba abin da ya gagari Allah, ba abin da ya zai kuɓuce ma Allah Maɗaukakin Sarki. Idan muka tuba, muka koma ga Allah, muka yawaita yin sadaka, muka yawaita yin addu'a, insha Allahu Allah zai saurare mu kuma zai biya mana bukatunmu, ya tabbatar mana da zama lafiya a jihohinmu na Borno da Yobe. Sannan za mu yi addu'a Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya a Najeriya gaba ɗaya. Mu roƙi Allah ya tabbatar mana da zama lafiya a arewacin Najeriya. Allah ya haɗa kan 'yan Najeriya gaba ɗaya. Muna roƙon Allah kada ya nuna mana ranar da Najeriya za ta birkice, ta tarwatse. Duk wanda yake da nufi ko yake da hannu wurin tarwatsewan Najeriya ko tarwatsewan Arewa ko tarwatsewan jihar Borno da Yobe, muna roƙon Allah ya ɗauke shi daga cikinmu, duk inda yake, duk mukamin da yake da shi. Mu yi ta addu'a. Abin da ya sa aka samu gaba saboda albarkatu da muke da su a Najeriya, musamman kuma Arewa. Muna da ƙasar noma, muna da arziki a ƙarƙashin ƙasa, mayamayai da gwalagwalai da azurfa da sauran abubuwan da Allah kaɗai ya sani. Sannan muna da ruwa, muna da ƙasar noma, muna da damuna tsawon watanni 4 masu albarka. Ba abin da ba za ka shuka ya tsiro ba, ba abin da za ka shuka wadda ba zai tsiro ba. Duk abin da ka shuka tsirowa zai yi da ikon Allah da ƙaddarawar Allah. Saboda haka ba za su bar mu mu samu kwanciyar hankali ba. Tun da haka ne, sai mu ɗaukaka ƙararmu zuwa ga Allah, Allah da ya halicci dukkan komai, dukkan kowa. Kamar yadda na faɗa watannin baya, akwai wasu addu'o'i da ya kamata mu yawaita yin su, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kansu. Wayannan addu'o'in suna da muhimmanci.
Malamai sun kwaɗaitar. Addu'a ta farko ita ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ita ce addu'ar Annabi Ibrahim lokacin da aka jefa shi wuta, Allah ya tsirar da shi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ita ce addu'ar da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, yake yawaita yi, sahabbai suke yi lokacin da suka je yaƙi suka koma. Da kuma kalma ta la haula wala quwwata illa billah. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan kalma ta la haula wala quwwata illa billah kanzun min kunuzil janna, babbar ajiya ce, taska ce daga taskokin aljanna. Addu'a ce wanda nuna tawakkali ga Allah maɗaukakin sarki. Hasbunallahu wa ni'mal wakil da wala haula wala quwwata illa billah, mu yawaita yin su, musamman ma mu da muke jihar Borno. Ina roƙon duk wani ɗan adam wanda yake da alaƙa da mazauna ƙauyuka waɗanda suka koma kamar Gwoza, Ngoshe, Bama da kuma wato New Marte da Baga da sauran local government da gwamnati ta mayar da su, a idar musu da wannan saƙo. Saƙon ita ce su yawaita addu'an hasbunallahu wa ni'mal wakil da wala haula wala quwwata illa billah, saboda su an zalunce su, Allah ya fi ansa addu'arsu fiye da na sauran mutane. Amma wannan ba zai hana mu ma mu rungumi karatun Ƙur'ani da addu'a da tuba da yawan sadaka ba. Ba wanda ya gagari Allah. Mu yawaita addu'a, Allah ya tabbatar mana da zama lafiya a Najeriya gaba ɗaya da arewa da kuma jihar Borno da Yobe. Kuma wajibi ne a kanmu mu yawaita yin addu'a ga gwamnoninmu musulmi da wayanda ba musulmi ba wanda suke da kyakkyawan niyya, musamman gwamnanmu na jihar Borno, irin ƙoƙari da yake da himmatuwa da yayi, musamman gwamnan jihar Yobe, himmatuwa da yayi da ƙoƙari da yake da shi, ba abin da zai raba Borno da Yobe. Idan ka ce Borno kaman ka ce Yobe, idan ka ce Yobe kaman ka ce Borno, idan ka ce gwamnan Borno kaman ka ce gwamnan Yobe, idan ka ce gwamnan Yobe kaman ka ce gwamnan Borno. Mu yawaita musu addu'a, Allah ya kare su da kariyarsa, Allah ya taimake su akan kyakkyawan niyyarsu. Wajibi ne akan mu. Hadisi ya tabbata cewa ku yi wa shugabanninku addu'a, saboda haka mu taimaka musu da addu'a, Allah ya ƙarfafa su, ya ba su ƙarfin da za su ciyar da jihohin Borno da Yobe gaba. Hakanan sauran gwamnoninmu na Najeriya wayanda suke da ƙoƙarin taimakawa al'ummarsu, mu taimaka musu da addu'a. Duk lalacewa namu ne su, naka ko ya ci namanka ba zai karya ƙashinka ba. Hausawa sun ce ga baƙi ƙirin gara baƙi-baƙi. Mu tattaro mutanenmu zuwa jika, mu ba su shawarwari. Ba wanda ya fi ƙarfin kuskure. Ni da nake magana ina da kurakurai, manyan malamai suna da kurakurai, sarakuna suna da kurakurai, ba wanda ya cika 100 banda annabawa. Saboda haka mu tattaro su jika, mu janyo su jika, mu sanar da su irin abin da yake tafiya, mu yi musu addu'a, kama daga shugaban ƙasa har zuwa ƙasa. Mu yi musu addu'a Allah ya ganar da su waɗanda ba su gane halin da Najeriya take ciki ba. Waɗanda suka gane, Allah ya kare su, ya ƙarfafa musu da kyakkyawan niyyarsu. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, wallahi kada mu yi sakaci. Ana nufin mu da sharri, musamman Najeriya. Turawa Yahudawa cewa suka yi tun 2015 Najeriya za ta rushe, amma Allah bai biya musu buƙata ba, shi yasa ba sa son su bar mu mu zauna lafiya. Mu yi ta addu'a Allah ya tabbatar mana da zama lafiya. ‘Yan uwa musulmi, abu na gaba shine ku duba irin abin da ya faru tsakanin Auno da Jakana. Tsakanin daga Auno zuwa Maiduguri kilomita 20 ne, amma rana tsaka aka zo aka sace mutane sama da 30, maza da mata, aka shiga da su daji. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Bayan wannan ya faru da 'yan kwanaki, ga irin abin da ya faru a Hawul, Azare, Tashan Alade da sauran garuruwa a kudancin Borno. Aka je aka kashe mutane, aka kwashe amfanin gona, aka yi ƙone-ƙone, wanda har gwamna ya bar Abuja ya je saboda su.
Da sauran sanatoci da reps wanda suke wakiltan wajen. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Banda Allah ba wanda yake da ƙarfin da zai sa mana nutsuwa ya tabbatar mana zama lafiya. Shi yasa nake cewa mu yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakil da wala haula wala quwwata illa billah. Mu tuba mu koma ga Allah, mu yawaita yin sadaka domin mu samu zaman lafiya. Mu yi wa shugabanninmu addu'a, kama daga shugaban ƙasa zuwa ƙasa. Wannan ita ce sunna, kada mu tsine musu. Muna da sanatocinmu da reps ɗinmu na jihar Borno wa'anda na sani, wa'anda na saurari irin maganganu da suka yi a kan tabbatar da zama lafiya. Dole mu yi commending ɗinsu, mu yi musu addu'a, mu yi musu addu'a. Musamman Sanata Alhaji Kashim Shettima, tsohon gwamnan jihar Borno, ya yi maganganu masu kyau akan zaman lafiya. Hakanan Alhaji Ali Ndume, sanata wanda yake wakiltar kudancin Borno, ya yi maganganu masu kyau akan zaman lafiya. Hakanan membanmu na Rep Ahmad Satomi, wanda yake wakiltar Jere, ya yi maganganu masu ƙarfi bayan abin da ya faru na wato Zabarmari ya faru. Satomi ya yi maganganu masu kyau. Sannan Ahmed Jaha Babawo, rep wanda yake wakiltar kudancin Borno, tun da ya yi maganganu masu kyau, har aka yi ca a kansa, aka ringa tuhumarsa da wasu abubuwa. Hakanan Honorable Distinguished Abubakar Kyari, wanda aka san shi da suna Habu Kyari, akwai lokacin da abin nan ya dame ni, maganar rashin kasuwanci a arewaci, na ɗau waya na yi masa, da ikon Allah ya ɗauka, domin idan kai masa waya yana ɗaukawa. Na ce, mai suna na, hali da ake ciki, ga yadda mutanenmu suke jikata. Sai ya ban ansan da na ji daɗinsa, ya ce, wallahi mai sunana, muna kai, muna ƙoƙari, muna iya ƙoƙarinmu domin a samu zaman lafiya. Haka nan Dr. Zainab Gimba ta yi maganganu masu kyau akan zaman lafiya. Wayannan mutanenmu ne, dole mu yi commending ɗinsu akan irin ƙoƙari da suke yi a wato ɗakinsu na taro, House of Assembly, membobinmu na Senate da kuma Reps, mu yi musu addu'a. Duk lokacin da muka faɗi irin waɗannan kalmomi, mu yi wa shugabanni addu'a. Marasa wato tausayi suna mana mummunan zato. Mun sani irin abubuwan da ake faɗa. Ana faɗa ne cewa muna faɗin irin wannan ne saboda neman wani abu, saboda neman suna. Alhamdulillah, Allah ya san niyyanmu, saboda kishi muke wannan abin. Wanda ya samu ba zai faɗi wannan ba. Ku duba malamai da suke yamma, irin addu'o'i da suke mana, musamman mu jihar Borno. Kwanakin baya na ga karatun Dr. Abdullahi Gadon Kaya, ya yi wa gwamnan jihar Borno addu'a, a huɗu ba ya yi masa addu'a. Sheikh Abdul Wahab Abdallah na Kano ya yi wa gwamnan jihar Borno addu'a, ya yi mana addu'a. Hakanan sauran malamai, duk lokacin da muka haɗu da su, wallahi za su tambaye ni su ce, ina wani hali kuke jihar Borno, ina gwamnan ku jarumi mai ƙoƙari, Allah ya taimake shi, Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, Dr. Abubakar Birnin Kudu, Sheikh Abdulwahab Abdallah, Dr. Abdullahi Gadon Kaya, Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, Dr. Mansur Sokoto da sauran malaman da ban ambace su ba. Wallahi kullum idan na haɗu da su a Kano da sauran wurare, ko kuma wani mitin ya haɗa mu, sai sun yi magana a kan gwamnan jihar Borno da ƙoƙari da yake, kuma suna masa addu'a da sauran mutanenmu. Akwai lokacin da Dr. Abdullahi Gadon Kaya da ya zo conference nan Imam Malik Islamic Center shekara da ta wuce, ya ce, Malam Kyari, ku gode ma Allah, irin manya da nake gani, idan kuka kira su kuka gayyace su taro na musulunci, wallahi ku yi musu addu'a, ku tattaro su jika. Abinda Dr. Abdullahi Gadon Kaya ya faɗa kenan. Sheikh Abdul Wahab Abdallah, kullum idan muka yi waya da shi yana cewa ku tattaro manyan ku zuwa jika, ku yi musu addu'a, Allah ya taimake su, Allah ya kare su, musamman gwamnanmu na jihar Borno. Saboda haka duk mai faɗa ya faɗa, Allah ya san niyyarmu. Maganar mutane ba zai sa mu daina yi wa shugabanninmu addu'a ba. Maganar mutane ba zai sa mu ji tsoron mutuwa ko kamawa ko ɗauri mu ja da baya ba. Idan kwananmu bai ƙare ba, za mu mutu ba. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu dage da addu'a. Abu na gaba shine zan sake maimaitawa, ya ku jama'a Borno wayanda suke Makka da Madina da Jidda, Da Ta'if da Kotono da Cameroon da Chadi, kowane yare kake, kowace kabila kake, mu haɗa kanmu mu yi addu'a. Da mutanen Yobe, mu haɗa kai mu yi addu'a duk inda kuke, mu yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakil da wala haula wala quwwata illa billah. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku roki Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Idan za ku roki Allah, ku roki Allah da yaƙinin cewa Allah zai ansa addu'ar ku ya taimaka muku. Ina roƙon mutanenmu waɗanda suka saurari wannan karatu da na yau Alhamis, a yau Litinin 28 ga watan Disamba, su idar da saƙon ga waɗanda suke camp a jihar Borno, a Maiduguri, da wayanda suke Gwoza, da wayanda suke New Marte, wayanda suke Bama, wayanda suke Ngoshe, wayanda suke wuraren su Mafa da Baga, su idar musu da saƙon cewa su yawaita addu'ar hasbunallahu wa ni'mal wakil da wala haula wala quwwata illa billah, su yawaita tuba, su koma ga Allah, su yawaita yin sadaka. Insha Allahu, insha Allahu, insha Allah, Allah zai ansa addu'a, zai tabbatar mana da zama lafiya. Mazauna ƙauyuka su koma ƙauyukansu, su yi noma cikin damuna, su yi kasuwanci, su kama kifi cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Allah ya taimake mu, Allah ya tabbatar mana da zama lafiya. A ƙarshe zan sake yin addu'a, shugaban ƙasarmu Allah ya taimake shi, ya kare shi, ya bashi cikakken lafiya. Duk abin da shugaban ƙasa bai gane ba, Allah ya ganar da shi hali da Najeriya take ciki, ya ɗau mataki a kai. Allah ya kare shi, ya taimake shi a matsayinsa shine shugabanmu na ƙasa. Hakanan gwamnoninmu na Najeriya, Allah ya taimake su akan kyakkyawan niyyarsu. Hakanan Senate ɗinmu da reps ɗinmu da membobinmu na House Assembly da manya-manyan ma'aikatanmu da suke Najeriya masu kyakkyawan niyya, Allah ya taimake su. Gwamnanmu na jihar Borno, Allah ya taimake shi da mataimakansa. Gwamnan jihar Yobe, Allah ya taimake shi da mataimakansa. Malamanmu waɗanda suke mana addu'a a duk lokacin da muka haɗu da su, na haɗu da su na Kano, na Sokoto, na Jigawa, wayanda na ambaci sunansu da wayanda ban ambace su ba, muna yawan waya da su, muna yawan zama da su, muna gode musu. Jazahumullahu khairan, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya kare su da kariyarsa, Allah ya tabbatar mana da zama lafiya. Allah ya sa idan muka zo mutuwa mu cika da kalma ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wasallama ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani karon insha.